Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 21. Dole ce ta sanya hakan, Yaya Lado, ni nan da kake gani ina cikin halin ƙaƙanikayi, ina halin rayuwa ko mutuwa, ina matuƙar neman taimakonku da kuma agajin gaggawa tamkar mai hatsarin motar da mota ta kifa da shi yake neman motar asibiti. Haka nake buƙatar ku, don in ba ku zo nan ba, to za ku iya tsintar kanku a halin da na sani. Malam ya faɗa yana rushewa da kukan da ya saka suka ji tamkar su buɗe. To wai ina matan gidan ne? Yaya Lado ya tambaya don yana so ya san lafiyan ‘yar uwarsa, tunda ya ga Lami yanzu inna kawai yake son sanin halin da take ciki. Duk waɗannan bayanan na malam ba wai yana fahimtar su bane. Suna cikin ɗakin fa. Cewar Garzali hankali tashe, dan shi gaba ɗaya jin murya da kukan malam ƙara ɗaga masa hankali yake, dan ya san shi ya rufe su a ɗakin su duka bisa umarnin malam ɗin, don haka yana fargabar abin da zai zo. Suna cikin ɗakin? Yaya Lado da Goggo suka tambaya da mamaki. Eh, suna ciki, cewar Lami. Haba Malam Ashiru, ya za ka saka zuciyoyinmu cikin fargaba haka kawai? Ka kulle mata a ɗaki kuma kana kiran tumbur kake. Kuma har gwara ma kai muna jin kukanka da maganarka, amma su fa ko motsinsu ba ma jiyowa, wa ya sani ma ko sun mutu. Cewar Goggo tana sakin wani kuka mai haɗe da jiniya, kallon ta Lami ta yi, tana jin wata dariya na neman suɓuce mata, yadda hijabin ta ya karkace ga wata uwar miyar kuka duk a gaban hijabin, takalmin nan kuwa a juye tamkar kafar yara masu koyon saka takalmin silifas. Ba haka ba ne Goggo, duk suna lafiya, ni ɗin da kike jin muryata, ni ne a cikin tashin hankali mai tsanani, domin kuwa ina nan hajaran majaran shiga aljannar alƙali, domin kuwa na yi ne ba a yi ba juyin fatar fara, domin karambanin akuya ya saka ta leƙa ɗakin kura yau, saboda rashin hankali, karɓar rainon gwauro ya sanya na yi wautar da ta sanya waɗannan matan nawa cacakuru kucici banci sun mini sakiyar da ba ruwa. Haba Malam Ashiru, ya kake mana bayani kon gaba kon baya? To ni wallahi babu ni a wannan shashanci tafiya babu zani. Ya za a yi ka sanya mu niƙo garinmu a ƙafarmu tun daga gidajenmu, amma ka kasa mana gamsasshen bayani. Cewar Goggo tana ƙoƙarin tura ƙofar ɗakin. Kar ki turo ƙofa Goggo, zan yi bayani wallahi, maganar ce da nauyi shi yasa nake ɗan sakayawa. Wato kishi kumallon mata ne ya sanya na ce kowacce daga cikinsu ta yanki mazaƙutata, wato mafitsarata, to shi ne suka danne mini cinyoyi. Gani nan a kwance rub da ciki ƙirji kamar allon sha, ina ta ƙoƙoƙo kukan jakin matsiyaci. Salati Yaya Lado da Goggo Mari suka ɗauka jin takamaiman abin da yake faruwa. Uwani, ke uwani? Yaya Lado ya shiga kwaɗawa Inna kira da ƙarfi tamkar zai ari baki. Inna da ta daddage tana dadira wuƙa ta tsinkaye muryar Yaya Lado yana mata kiran da ta san matsawar ya mata na ukunsa akwai matsala. Don haka cikin muryar tamkar za ta yi kuka ta shiga amsawa, don kuwa ta san ya ɓata mata shiri, don ta san nan gaba malam ko karen hauka ne ya cije shi ba zai ce su yanki kashinsu ba. Yau ne kaɗai suke da dama, tunda shi ne ya ce su yanka da bakinsa, kuma ko yanka kai kana da hujja, amma kuma gashi damar tana neman kubcewa. Idan kika ƙara daƙiƙa 2 a ɗakin nan sai ranki yayi mummunan ɓaci, cewar Yaya Lado. Wani irin cisgar abar malam Inna ta yi, kafin daga bisani ta hankaɗa masa abarsa ta yi wurgi da wuƙar. Ta taso ta biyo ƙofar da take fita tsakar gida ta fita daga ɗakin. Goggo sai gare ki dan Allah, ki sauri kar a samu matsala. Cewar malam, dan da Inna ta saka sai Duduwa ta haɗa da inda Innar ta saka, ita ta damƙe duka ta shiga ƙoƙarin gillewa tun daga mafitarta. Duduwa, saka shi ki fito daga ɗakin nan, idan ba haka ba babu ni babu ke, kin dai ga yadda kishiyar yayanta ya bata umarni ta bi. Cewar Goggo cikin ɗaga murya. Duduwa cikin jin haushin cikas ɗin da aka kawo mata, ta tuƙunƙuna a bar malam ɗin ta dungura masa ta tashi, tana aika masa hararar da bai san tana yi ba, ta fito daga ƙofar da Inna ta fito. Malam da sauri ya fara ƙoƙarin tashi zaune, da ƙyar ya tashi zaunen yana zaunawa ya kai hannunsa ya tattaɓa, wai zai ji ko an yanke shi, amma sai ya ji babu abin da aka yanka a jiki. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ya sauke, Wacce hatta su Yaya Lado sai da suka jiyo ƙaranta. Ƙaran ajiyar zuciya da ya sauke sai da Garzali ya yi da gaske ya iya danne dariyarsa, saboda irin yadda daga jin ajiyar zuciyar zaka fahimci wanda ya yi ta ba daga ƙaramin hali ya fito ba, tamkar dai wanda ya fito daga bakin kura ko zaki da ke ƙoƙarin halaka shi. Lami ma dariya take ƙunshewa. Malam kuwa da sauri ya tashi ya lalumo gajeren wando guda biyu ya saka, sannan ya saka dogaye guda biyu, ya kai hannu ya taɓa jikinsa ya ce, "O, ni yau na tsallake rijiya da baya, amma dai tun da Allah ya sa ban afka ba ai na ci ta barka, sai rawar dandamariɗo." Ya faɗa yana ɗan taka rawa kaɗan, ya ɗauki rigarsa ya maida, sannan ya lalumo wuƙaƙen da matan nasa suka jefar, ya ɗauko ya zo ya buɗe ƙofar ɗakin nasa ta zaure, wacce su Goggo suke tsaye a jikinta. Malam yana buɗe ƙofar idanun Goggo suka sauka akan kaɓacen wandon da ya yi, don ana hangar dogon wando biyun da ya saka, ƙafar ɗaya ta fi ta ɗayar sauka. Wata dariya ce ta kubce mata don tana gani ta san cewa ya yi hakan ne saboda samun kansa da ya yi. "Malam, wando biyu fa ka kaɓata," cewar Garzali don ya ɗauka ko malam ɗin bai sani ba. "Kai Garzali, in ka ji makaho na cewa a yi wasan jifa to dutse ya taka. Ina sane wai makaho ya taka kashi, kuma hakan da na yi saboda tsaro ba don tsoro ba ne." Da tsoron ma, cewar Goggo a zuciyarta tana danne dariyarta. Don kana kallon malam ɗin, za ka ga zallar tsoron da ya ji da kuma yanayin tsoron da ya kasance a ciki har lokacin bai bar shi ba. Ga wani gumi da yake ta faman kwaranya daga fuskarsa, rigar nan tasa kuwa duk ta jike da gumin kamar ba yanzu ya saka ta ba. Haka dai malam ya sallami Garzali, ita kuma Lami Yaya Lado ya ce ta tafi cikin gidan. Su duka suka haɗu a ɗakin malam ɗin, Yaya Lado, Goggo, Inna Uwani, Duduwa da kuma shi kansa mai gayya mai aiki wato Malam Ashiru. Malam tun da ya zauna sai faman kai hannu goshinsa yake yana sharɓe gumi, don gumi sai gangarowa yake tamkar wanda aka watsa wa ruwa. Idanun nan nasa da baya gani da su sai ƙiƙƙifta su yake. Kai kana ganin sa ka san an shiga yanayi an fito da ƙyar. Inna da ta zo ta zauna a kusa da malam ta ce, "Bismillah." Ayi malam tamkar wanda aka watsa masa wuta, sai gashi babu shiri ya tashi daga wajen ya canja wajen zama. Dan shi yanzu ko muryar Inna da Duduwa baya son ji saboda tsananin tsoro, dan ya tabbatar ba su da imani a yadda suka mayar masa da mafitsararsa tamkar gugan jan ruwa a rijiya. In wannan ta ja nan sai wancan ta ja can. Banda Allah ya dube shi da idon rahama ya sanya a nemo masa Yaya Lado da Goggo, da yanzu sai dai ake cewa malam mai dungulumi. "O ni Ashiru, da yanzu na tashi daga Malam Ashiru na koma Malam Ashira. Yo Ashira mana, babu wanda zai kira ni da suna Ashiru tunda babu mazantakar, an guntule an bar ni da wuri a shafe." Ya faɗa a ransa lokacin da ya samu waje ya zauna bayan ya tashi daga inda Inna ta yi wa kanta masauki a kusa da shi. Dan shi da za a nemi zaɓinsa da kowacce ta tafi gidansu sai ya neme ta lokacin da ya dawo daga duniyar tsoron da ya afka. Yaya Lado ne ya yi gyaran murya ya fara magana kamar haka. "Kai kuwa Malam Ashiru, mai yasa ka yi hakan ne bayan ka san mata ba wani tsayawa suke dogon tunani ko nazari ba, wani lokacin hukunci kawai suke yankewa. Ina hankalinka ya tafi da za ka ɗauki wuƙaƙe da kanka ka ba wa matanka sannan ka miƙa musu mazaƙuta, sai ka ce wanda aka ba wa mahauci cinyarsa, ka ƙaddara mahauci ka ba wa cinyarsa ka danƙa masa wuƙa mai zai yi? Yankawa zai yi mana. To da tuni sun gama yin gutsi-gutsi da mafitsararka tunda dai suna da hujjar kai ka ba su dama." "Wallahi Yaya Lado, kar ka ƙara kar ka raga. Hatsaniya ce ta tashi tsakaninmu a kan rabon kwana. To ita Duduwa ta ce kwananta ne ba wai na Uwani ba. Shi ne na kasa shawo kan matsalar. Na yanke wannan hukunci a ganyina za su saduda su jefar da makaman yaƙinsu. Ashe abin ba haka yake ba, shuka ne a idon makwarwa. A kan rabon kwana kuma? Ke Uwani mai yake damunki? Wai tsofai-tsofai da ku kuke faɗa? Ku da kuka taso tun kuna yara, maimakon yanzu tun da miji ɗaya ya haɗa ku, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ku yi amfani da kalmar ba a sake wa tuwo suna, amma sai kuka bari kalmar kishi kumallon mata take son shiga tsakaninku? Gaskiya dai kamata ya yi ku haɗa kawunanku tun da mai afkuwa ta afku." Cewar Goggo tana aika wa Inna harara don koyaya kishinta take ji, duk da ‘yar uwarta ce Duduwa ta aure wa Innar miji. Inna tsabar takaici ma sai ta rasa bakin magana, ai rashin adalci yayi yawa, wato a dake ta a hana ta kuka. Bayan Duduwa tana aminiyarta ta aure mata miji, sannan a zo ake neman danne mata haƙƙin kwananta. Yanzu abin da nake so kai malam ka zaɓi ɗakin wa za ka kwana. Abin dubawa a nan dole a sake sabon lale, wato a dawo daga farko, tunda abu ya zo da haka har ana wasan wuƙaƙe. Cewar Yaya Lado yana fuskantar malam.
Malam da har lokacin da burbushin tsoron abin da ya faru a ransa, ya yi gyaran murya ya fara magana. A'a, yo wannan lamari ai ba na gaggawa ba ne. Abin la'akari a nan shine ita Duduwa amarya tana magana ne akan wai da nake ɗakinta kwanan tsoro muka yi duka kwanaki 3 saboda wani abu da ya faru, sai take cewa sai na rama mata kwanakinta sannan zan je ɗakin ‘yar uwarta. Ya faɗa cikin ɗan jin nauyin yayun nasa yana ɗan murmushi. Tun da ya fara magana Duduwa take murmushi tana yi wa Inna kallon kin dai gani. Inna kuwa tsabar takaici sai ta saki baki tana bin kowa da kallo. To ai ma malam ya gama yanke hukunci tunda furcinsa ya nuna yana so ya maimaita kwanan ɗakin amarya. Yo kai kuwa mutum da sabuwar amarya babu abin da ya faru, ai dole ya so a maida hannun agogo baya. Goggo ta faɗa tana yi wa Inna dariya ƙasa-ƙasa yadda kowa ba zai fahimta ba. To ai babu komai, tunda maslaha ake nema sai ya koma ɗakin Duduwar, in ya so daga bisani sai ya dawo ɗakin uwani, shi kenan sai a ci gaba da kwanakin a haka, komai ya daidaita. Inna wacce ke sanye da hijabi don tun lokacin da ta fito daga ɗakin malam ta ɗauki hijabi akan igiya ta saka saboda wando da rigar da yake jikinta. Ta ce, haba yaya Lado, a ƙa'ida fa kwanan Duduwa ya ƙare, ko a addinance idan aka kai amarya in har ango ya shiga ɗakinta to ko da babu abin da ya faru tsakaninsu, in har an sake labule to tabbas amarya ta ci sadaki. Wannan yake nuna tunda har sun shiga ɗaki tsawon kwana 3 to ko da babu abin da suka yi kwanakinta sun ƙare. Ta rufe mini baki, kuna da shekara 70 da ɗori amma kuma kuna abu kamar masu shekara 10. Ko ma menene an gama magana, tunda shi mijin naku da kanshi ya yi furuci mai nuna alamun da ɗakin amarya yake so ya faro daga sabon rabon kwanan da aka gindaya yanzu. Cewar yayi Lado cikin faɗa, maganar ka dutse Lado, yo ai da ɗakin ta yake so cewa zai yi idan na yi wa uwani kwana 3 sai na dawo ɗakin Duduwar. Goggo ta faɗa don ta ƙara kular da Inna. Inna kuwa bata sake tanka musu ba, dama ta san duk abin da aka yi da jaki sai ya ci kara. In dai yayi Lado ne to shi dai in har za a tsaya alƙalanci baya so ya danne wa wasu haƙƙinsu, gwara ita ya nuna yana iko da ita, in ya so daga baya ya lallashe ta, saboda ta san yana da zafi sai kawai ta yi haƙuri. Amma ta san da a ce ita Duduwar aka danne wa haƙƙi, ta san Goggo ta ringa gumfar baki har sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ku haɗa kawunan ku ku zauna lafiya, ku ba yara ba ne, Allah muku albarka. Yaya Lado ya faɗa yana kallon su. To yaya Lado mai adalci, Duduwa ta faɗa da wata muryar abin tausayi, tana wani karkata kai ita a dole a ce mai jin magana, ta yi hakan ne cikin kissa. Mun gode yaya. Inna ta faɗa tana danne hawayen takaicin da yake ƙoƙarin fito mata, dan daga Duduwa har Goggo wani saƙo suke aika mata wanda zai kular da ita, dan su nuna sun yi nasara a kanta. Da ta gaji ma sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Haka taro ya watse su Goggo suka musu sallama, bayan ta shiga ɗakin Duduwa sun yi kuskus, ta fito ta ce to uwar gida uwa ni fa amarya na 'yar kwanaki mun damƙa miki ita amana, ake dafa mata ruwan zafin amarci da safe. Ta faɗa yadda Inna ce kaɗai za ta ji, Inna kuwa bata tanka mata ba. Haka yayi Ladon ma ya tafi, malam ya rufe gidan. Duduwa kuwa har gwalo ta yi wa Inna bayan kowa ya watse. Inna ɗakin ta kawai ta nufa, tana jin kamar ta yi ta jibgar daga malam ɗin har Duduwar. Tana shiga ɗaki ta zauna a bakin gado ta shiga rafka kuka. Lami hankali a tashe take tambayar dalilin kukan nata. Nan Inna ta kwashe komai da ya faru ta faɗa wa Lami tana kuka tare da face hanci. Shiru Lami ta yi ranta ya matuƙar ɓaci. A duniya idan akwai abin da ta tsana to bai wuce zubar hawayen kakarta ba. Don haka cikin ɓacin rai ta ce Inna, ki bar ni da su daga malam ɗin har Duduwar, wallahi sai sun gummace kiɗa da karatu. Allah hatta yaya Ladon ba zan bar shi har goggon ma sai ta karɓi hukunci. Ta faɗa ƙwalla na ciko idanunta. Wallahi baki ga yadda suka yi ta mini abin haushi ba. Wai goggo har da cewa ga amaryan nan ta bar mini amana in ke dafa mata ruwan zafin amarci da safe. Cewar Inna cikin muryar kuka. Ki haƙuri Inna, kowa zai karɓi kasonsa. In dai ni ce da Lami jikar Inna uwani suke magana. Lami ta faɗa tana yin ƙwafa. Malam kuwa tunda suka tafi ya yi zamansa a ɗakinsa har lokacin wandunansa suna nan a kaɓace. Jin kaɗan ya zauna, sai ya tashi ya tafi domin rufe ɗakinsa. Yana ƙoƙarin rufewa Duduwa ta turo ƙofar bakinta ɗauke da sallama. Ta ce malam, wai ya na ji ka shiru baka zo ɗakin nawa ba? A'a Duduwa, hanyar lafiya a bita da shekara. Kina dai gani ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Haka kawai in je ɗakin ki cikin dare, ki far mini ki guntule ni, ki saka ni a halin ƙaƙani ƙayi? Haba malam, Ka bar maganar wannan, ai babu wani abu da zai faru sai alkhairi. Ni dama ɗazun ma ba wai yankar ka zan yi ba. Ina yin haka ne saboda kar kishiya ta goranta mini. Haka dai ta lallaɓa shi suka tafi ɗakinta. Ranar suka kwana amarci. Inna ko yadda ta ga rana haka ta ga dare, sai bacci ɓarawo. Ita ala dole kishi yana cinta. Dan dama abin da ya sanya bata kawo hakan ba tsawon kwanakin nan, saboda ta sallame ta tsorata su, ba za su samu damar aiwatar da komai ba. Da asuba tana jin suna kulfar ruwa suka shiga bayi har suka yi wankansu suka fito. Sannan innar ta tashi Lami su ma suka yi sallar. Inna tana yin sallar asuba sai bacci ya kwashe ta, ta shiga ramuwar baccin da bata yi jiya ba. Da gari ya yi sha sai ga Duduwa ana wani ɗaga kai za a shiga bayi. Tana riƙe da butar Lami da ke kallonta tana tafiya a tattale, tana wani rarraba ƙafa, ita a dole sabuwar amaryar da ta sha amarci. Wani murmushin mugunta Lami ta yi ganin Duduwa ta ɗauki butar da take so ta ɗauka. Duduwa ana shiga bayi aka wani tsugunna, a ranta tana cewa, "O ni Duduwa, haka aka mini asarar kwanaki 3 na na amarci. Ashe dai shi ma makahon nan ba baya ba ne a cikin maza, ya san ta kan duniya. Ki ga yadda ya mini, ba don na shiga ruwan ɗumi da asuba ba, ai da tafiya ma gagara ta za ta yi. Ai kuwa uwa ni yau za ki ga taɓara, dan wuni zan yi ina tafiyar tata ta a gidan nan, in langwaɓe malam ya yi ta rawar ƙafa." Cewar Duduwa tana jin raɗaɗi a ƙasanta lokacin da za ta yi fitsari, tana gamawa ta ɗaga butar. Kai, ai tun da ruwan ma yana da ɗan ɗumi, na ji bai huce ba, gwara kawai na buɗe murfin nan na sheƙa ko na ji dama-dama. Ta faɗa tana saka hannu ta buɗe butar ba tare da ta kalli cikin butar ba. Ta ƙara gwale cinyoyinta ta sheƙa ruwan nan. Ai a sukwane ta tashi tsaye tare da sakin wani uban ihun da ya saka malam fitowa daga ɗaki riƙe da sandarsa, dan yana jin ihun ya san ba lafiya ba. Shi duk a tunaninsa ma uwa na ce ta rafka mata wani abun. Haka ya fito yana ƙwala mata kira. Duduwa da gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta ma rasa hanyar fitowa daga bayin, da ƙyar ta gane ƙofar. Fitowa ta yi a sukwane, ta bazamo tsakar gida tana kiran sunan malam. Malam da ya taho sanye da gajerun wanduna guda uku wani kan wani, dan shi har yanzu bai cire rai da abin da aka masa jiya ba. Gani yake tamkar inna za ta zo ta masa wani abun, tunda ko a ransa ya san ba a mata adalci ba. Amma rawar kafar angwanci ya sanya ya yi fatali da adalcin da ya kamata ya mata. Duduwa da ta bazamo daga bayi bata ma ji kiran da malam yake mata ba, bare ta lura da shi a tsakar gidan, dan duk ta gigice. Tana tahowa shi ma ya taho, ai kuwa tana zuwa ta yi ciki da shi ba tare da ta sani ba. Malam da ke tahowa jiya kamar an hangaza shi, sai da ya yi sama sai gashi ya faɗi magashiyan a rairan, sandar tashi ta yi gefe guda. Duduwa jin ta yi ciki da abu kuma hankalinta bai bata menene ba, da sauri ta tashi tsaye don ci gaba da tafiya. Ta kan malam ta bi ta wuce wanda ke kwance reran da shi da tabarma babu wani bambancin tudu. Ya yi lafet a ƙasan tamkar dama wajen aka halicce shi. Duduwa da ta bi kan malam tamkar ta samu matakalar siminti, tana zuwa daidai kansa, sai kan nasa ya sanya ta yi tuntuɓe, sai kuwa ga ta a gefe tamkar an yi jifa da kayan wanki. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi wata uwar a dungure. Sai da ta yi dungurawa uku tare da yin wata alkafura irin wacce yara ke yi in suna wasar a dungure. Ba tare da ta tsaya ba ta yi tsalle, sai da ta wulwula kafar ta sau biyu, sai kuwa ta dire a sunkuye cikin zafin nama ta shiga yin rarrafen zaki. Wato hannunta dafe kafafunta kuma suna taka ƙasa a maimakon gwiwoyinta. A haka take tafiya da rarrafen zakin. Ta faɗa ɗakinta tana ci gaba da kiran malam. Ba ta san cewa malam yana can yashi a inda ta yi kutubul da shi ba. Tamkar motar ɗaukan katako ta danne ɓera haka ta masa. Malam da tun da ya taho yake ƙwala wa Duduwa kira, yana cikin nufar hanyar bayin sai ya ji an yi sama da shi. Duk tunaninsa ma raƙumi ne ya shigo gidan ya bi ta kansa, tunda ba gani yake ba. Kafin ya gama wannan tunanin sai ji yayi ya kai ƙasa. Bai gama dawowa hayyacinsa ba dan ya bala'in jin bangazar da aka masa. Sai kuma ya sake jin sabon al'amari, wato an bi ta kansa an latse shi, hatta kansa ba a bari ba, dan tun daga wajen haɓarsa aka yi ciki da shi aka buge masa kai. A hakan yake kwance lumfashinsa ne kaɗai yake aiki, amma kuma kunnuwansa har lokacin suna jiyo masa ihun Duduwa tana ƙwala masa kira. Sai dai kuma babu yadda zai yi, dan shi ma a halin da yake ciki yana buƙatar taimakon, tamkar gawar da take buƙatar a mata jana'iza da gaggawa a kai ta makwancinta. Lami kuwa tana kwance a ƙasa sai birgima take, tamkar dokin da aka yi cusa ya ci ya ƙoshi, yake shawagi a cikin ƙasa. Haka take gaba ɗaya ta yi dirnis da kayanta sun yi ƙasa. Dan tsabar dariyar yadda wasan kwaikwayon ya kasance ne abu na farko da yake bata dariyar da har cikinta ƙullewa yake kan dariya. Ɗagowa ta ta tashi daga kwancen, ta jangi inna a ɗaki har lokacin tana ramuwar baccinta, sai murmushinta take hankali kwance. Dama haka Lamin take so, dan ba ta son wanda zai kawo mata cikas ko ya taka mata birki akan abubuwan da za ta musu. To masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.